Akan mu ko aiki ne ja. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Na'am, ana magana ne game da hakkin Allah, amma ba zai yiwu ka san Allah ba ai sai ta hanyar manzon Allah. Shi yasa aka kawo wa rasulihi, amma asali ladabin ana yin ta ne ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. An ce kana da tarbiyya, kai mutumin ƙwarai ne, sai aka samu a gefe kaza ka fifita wani, a gefe ya zama ka tura umarnin Allah a gefe, umarnin Annabi Muhammad a gefe, ba ka son su a rayuwarka, ka rinjayar da kafirai, kaga tarbiyyarka da saura. Wannan in ka lura farkon sura ne, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kada fa ku yadda ku gabatar da komai akan Allah da Annabi Muhammad. To wannan shi yasa ka gana cewa alkitabu was sunna, sak ka tsaya ga Alqur'ani da hadisin manzon Allah, to wallahi ba za ka ji kunya a lahira ba. Domin idan aka ce tuqaddimu bainallahi kitabillah wa rasulihi sunnati rasulihi, kaga ya nuna in ka riƙe maganar Allah da'iman, ka riƙe maganar manzon Allah, to wannan gefen a lahira ba za ka ji kunya ba. Yasa ya ce zakara rasulaka zikirur rasuli kana li bayani ta'atillah, domin ana magana ba zai yiwu mu san Allah ba sai ta hanyar manzon Allah. Amma ba wai wannan hakkin ana magana ne game da hakkin annabi ba, a'a, hakkin Allah ne, domin ba za ka taɓa sanin Allah ba sai ta hanyar manzon Allah. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi, ba ai shiru ba, sai aka ce wa rasulihi, domin da'a ba ta yiwuwa a raba ta. Ta'atullahi wa rasulihi a haɗe suke da'iman, ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ba za a taɓa cewa ka bi Allah shikenan ba, sai dai ma a ce in ka bi Allah to ka bi manzon Allah, amma ba za a ce in ka bi Allah ka bi manzon Allah, wannan kuskure ne. Don haka yasa malamai suke cewa sunna, ƙur'ani ya fi buƙatar sunna kamar buƙatar da sunna take da shi ga Alƙur'ani. Wato abin nufi, man yuti'ir rasula ne Allah ya ce faqad ata Allah. Idan ka bi manzon Allah, to ai ka bi Allah, in ji Allah da kansa. Ashe kaga ya gwada maka bin annabi dole ne. Amma da aka zo maganan Alƙur'ani, in dai za a yi maganan ka bi Allah, to ba zai yi ba sai an ce ka bi manzon Allah, domin babu yanda za a yi ɗan adam ya san Allah a duniya wallahi sai ta hanyar manzon Allah. Allah ka ba mu ilimi a kai. Wannan matakin farko. In ka dawo suran na biyu fa, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum. Yanzu ana magana akan wa? Ana magana akan ladabinka ga Annabi Muhammad, ladabi tsakaninka da manzon Allah, li bayani wujubi ihtiramin nabiyyi. Al-Imam Razi ya ce wannan kuma kaga shine mataki na biyu.